Ina taya mu murna na zagayowar wannan wata da lokaci da Allah ya yi wa halitta baiwa da zuwan manzan Allah sallallahu wannan duniyar, wanda lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara aure tsakanin Nana Amina radiyallahu anha da Sayyidina Abdullahi radiyallahu anhu, ran da aka tare Allah ya kaddara aka samu juna biyu. Ubangiji subhanahu wataala ya sa Jibrilu alayhi salam ya yi shela a dukkan kauni gaba ɗaya, sama da ƙasa da aljanna da duk inda wata halitta take, sai da ya kira ya ce yau Allah ya cika alkawarinsa na rahamar da yake so wa talikai ga baki ɗaya. Yau Annabi Muhammad sallallahu yana cikin mahaifar mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam, kuma shine mutum ɗaya tunkwal Allah ya tsara babu wanda za su yi tarayya da shi a wannan mahaifar. So da haka da ta haife shi bata sake haihuwa ba. Tsatsan da ya fito na mahaifinsa shi ma ba shi da aboki, shi ma shi kaɗai mahaifin yana ana samun juna biyu Allah ya karɓi ransa, saboda ba zai zama yana da wa ko ƙani ba, wannan gurin ba zai tarayya da kowa ba. Haka Allah ya masa alfarma. Fa'idar da bacci yake da ita yana da fa'ida guda biyu. Fa'ida ta ɗaya shine gaɓoɓin ɗan adam za su yi kawai kuma za su huta daga wahalhalu da gajiya ta rayuwar yau da gobe. Sannan alhawas da ji da gani da ɗanɗano da furci da shafawa su kuma za su huta su ma daga wahalhalun da suke na ido biyu. Saboda haka dukkan wata ƙosawa da wata gajiya in aka yi bacci ya isa shi kenan sai ta tafi. Ɗaya kenan. Sannan fa'idar bacci na biyu shine yana taimakawa wajen narkake. Narkake shine ka ci abinci, uwar hanji ta narka shi irin yadda ake so ya bi jikinka. Domin mutum ya kwanta yana bacci, duk zafin jiki sai koma can cikin jikin ɗan adam. To wannan komawarsa can ciki shine uwar hanji take samu ta aiki a tsanake, ta kuma saita kwaɓin jikin mutum na amai da jini da ruwa da majina, ko ruwa, jini, majina da kumallo, sai ta saita su. To sai ana bacci take daidaita su sai su zama daidai wa daida. To wannan shi ce fa'idar da bacci yake da ita. Sai dai ɗan adam ba za a ce mutum wato akwai wata ƙa'ida ta bacci ta shafi kowa ba, kowa kusan da ginin da Allah ya masa. Sai dai mafi yawan da aka gane cewa kowane mutum a mafi yawan al'adar ɗan adam yana da buƙatar bacci awa 8. Awa 8. Kuma an yi sa'a yadda Ubangiji yake ce allamal insana malam ya alam, akwai likitoci akan bacci kawai, a kansa suke ilimi, a kansa suke takhassusi. To sun ce bacci zango huɗu yake da ita, zango huɗu yake da shi. Zango na ɗaya yana da zango huɗu. Zangon farko 'yan mintuna yake ɗauka. A lokacin da ɗan adam yakan yawan mafarke-mafarke, baccin bai gama ɗauke shi ba. Sannan a zango na biyu shi ma 'yan mintunansa sun ɗan haura na ɗaya, shi ma a nan yakan yi mafarke-mafarke. To sai ya shiga kuma zango na uku, shi ne wanda yake da tsawo. Daga nan sai ya shiga na huɗu, shi ya fi kowanne tsawo. To a zango na uku da na huɗu yakan ɗauki minti 70 zuwa minti 100. Kaga minti 100 ne nawa kenan? Awa ɗaya da minti 40. To wa'yancan kuma sun samu minti 20. In ka haɗa nawa kenan?
Awa 2 ko? To sai Allah ya sake wana baccin, sai sake da zango na biyu kuma, shi ma yana da wannan zango hudun, an sake samun awa nawa? 2. In ka haɗa nawa? 4 kenan. To sai kuma a sake wana baccin, sai ya shiga zango na uku, shi ma yana da zango 4, shi ma a samu awa 2. Nawa kenan? 6. Sai kuma a sake wana shi shiga zango na huɗu, shi ma yana da zango 4. In ka haɗa awa nawa? Awa 8. To mafi yawan bacci wannan ake buƙata. Amma wanda yake da wa'yansu abubuwa ba sai ya yi irin haka ɗin ba, amma dai kada baccin ya gaza awa 6, inda zai wuce haka an fi so. To don haka Annabi alaihi salatu wassalam sai ya bawa jikinsa haƙƙi mai albarka mai alfarma. Wato yana yin bacci lokacin da baccin ya kama shi alaihi, kuma yana ba baccin haƙƙinsa alaihi, yana kuma farkawa ya yi abin da ya dace a wannan lokacin alaihi salatu wasallam, domin ya ɗora al'ummarsa akan daidai, komai a aune ake tafiya da shi.
Yana yi in dai ka bi ka'idodin ka bi hanya, wallahi tallahi in ka daga ba za ka aje ba sai ya amsa. Ai da yawa gashi nan, ni kai na shayi. Na shayi. Ayi ayi. Wallahi na nake ni bana ruwa, na sha ga muku. Ni akwai addu'a ta da nake in ba da kuɗi, billahi lazi ne sai na sashi. Ayi ayi. Na sha ga muku ai, ya rabbi ya rabbi. Wasu mutane abin da suke so, ka san abin da yake dawo mutanen yanzu. Sai ka zo an wahalar da kai tukunna, an jijjiga ka, an gaya maka waɗansu abu jima jima, a ce sai ka kawo sa, sai an yi waye, sai an waye, sannan za ka ce oh, ka kuma kana wallahi malamin ya san addu'a. Da ka ga wasu ɗan abu kankani sai ka kamar ba a janna ba ne. Wallahi sai da na shekara 6, sai da na shekara 6 dan da duk bani da kuɗi idan na ya rabu 313 wallahi sai ya bani. Sai na shekara 6 ban taɓa yi ba, gari ya waye rana ta faɗa Allah bai bani ba. Wannan na ga muku ne ta haddasa bi ni'matin lahi, don godiya ga Allah kullum. Na ta ga muku billahi lazi akwai ranar da na wayi gari ban da kofi sun kwabo, na ɗaga hannu zan yi addu'ar, sai Allah ya kawo min kuɗi. Na ce wallahi ba zan bari ba sai na yi. Kuma nan ya ƙara mu. Saboda haka amin da albarkar annabi.